Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada na 17. Dakta ya ce, "Tabbas kuwa, wani ma har ya mutu tabon ba zai ɓace ba." Safiyan ya ɗan yi murmushi ya ce, "To ina so ya mai shari'a a kira Amira su duba ƙafafunta da hannayenta ko akwai tabon yankewa." Abdul ya cire hularsa ya ajiye alamun ai sun faɗi. Amira ta fito sannan aka ce wata a cikin 'yan gaban alƙali ta shiga ta dudduba jikinta in akwai shaidar ciwo. Shiga suka yi sannan Amira ta dinga ɗaɗɗagawa matar mata riga ta dudduba ko'ina. Matar ta fito ta kalli alƙali, "Ya mai girma mai shari'a, ni dai ban ga tabo na yankewa a jikin yarinyar nan ba ko ɗaya." Kotu ta ɗauki hayaniya sannan alƙali ya umarci da dakta ya koma ya zauna. Alƙali ya kalli Abdul ya ce, "Ko lauyan wanda ake ƙara yana da magana?" Cikin sarewa Abdul ya girgiza kai alamun a'a. Safiyan ma aka tambaye shi ya ce babu. Rubuce-rubuce alƙali ya yi sannan ya kalli mutane ya ce, "A yau 1 ga watan Oktoba, bisa ga waɗannan shaidun da lauya masu ƙara ya gabatar sun nuna cewa fyaɗe Faisal ya yi wa Amira. Don haka wannan kotu mai adalci ta yanke wa Faisal zaman gidan yari na watanni 6 da kuma tarar Naira 500,000 ga Amira." Inna ta share hawayen murna ta rungumi Amira yayin da Alhaji ya bar kotu da sauri saboda 'yan jaridu. Alƙali ya miƙe, kowa ya miƙe sannan ya fita. Safiyan ya ƙarasa wajen Abdul ya miƙa masa hannu suka gaisa yayin da aka tasa ƙeyar Faisal zuwa gidan yari. Abdul ya yi gaba yayin da ya bar Safiya ya ce mata sai sun yi waya. Ta fito kenan ta ga wasu mata suna nuna ta, "Wallahi matar Safiyan ce fa." Ɗayan matar mai gilas ta riƙe baki, "Kai don Allah, shi ne take muƙabalantarsa a kotu?" Safiyan ya zo kwana da motarsa kenan ya ganta ta tsaya tana kallon su, su kuma sai nuna ta suke suna dariya. "To ke an gaya miki son ta yake yi? Bai san darajarta ba, in dai ya san darajarta ai ba zai ma bar ta ta fito ba." Da sauri Safiyan ya ɓalla murfin motar ya fito ganin Safiya na ƙwalla na zubar a fuskarta. Ya iso gabansu ya wani zuba musu harara sannan a gaban idanunsu ya janyo Safiya ya rungumota ya manna mata kiss a goshi ya wani rungumota suka shiga cikin motarsu. Seat ɗin gaba wanda ke gefensa ya ajiye ta sannan ya zaga mazauninsa. A hankali ta goge hawayen idanunta sanadiyyar sanyin zuciyarta ta ji tana mata. Safiyan ya nuna tana da wani muhimmanci a gurinsa. Ji zai tada motar ne ya sanya ta faɗi cikin sanyin jiki. "Mota na fa, zan sa a taho miki da ita gida yanzu, sauri nake za mu wuce Gombe ne." Jiya da daddare Amira ta haihu, ta haifi 'ya budurwa. Wani ihu da ta yi ne murna a cikin motar sai da ta sa Inna da Amira ƙyalƙyalewa da dariya. Shi kuwa girgiza kai yayi sai ka ce ba ita ta gama kuka yanzu ba. Yarinta ke damun Safiya. Amira ta ɗan taɓo ta, "Anty kina so ki fasa min dodon kunne ko?" Inna ta yi musu barka da addu'a Allah ya raya. Murmushi ta yi ita ma ba ma ta san ta yi ba. Tsananin farin ciki tafiya Gombe ya sanya ta manta cin fuskar matan nan suka yi mata. Suna isa gidansu kaya kawai suka kwasa yayin da Safiyan ya kirayi masu gyaran gidan cewa a canza musu komai na gidan tunda Alhaji ya sa an yi daga-daga da abubuwan cikin gidan. Shi ne ke jan mota ita kuma na gefensa karatun Alkur'ani ke tashi a hankali cikin Suratun Nisa'i. Ita kuma suna ɗan taɓa hira da Amira yayin da Inna tana gefe ta fara bacci. Duk inda suka zo sai Amira ta tambayi Safiya ina ne nan, ita kuwa ta gaya mata. Kallonsa ta yi yadda ya yi kyau cikin shadda kalar sararin samaniya da hularsa blue, ya yi kyau sai ka ce wani ango. Bakinsa ɗan mitsitsi yake motsawa a hankali yana bin karatun da ke tashi sai ƙamshi yake zubawa. Lumshe dara-daran idanunta ta yi sannan ta ƙara satar kallonsa. Carab ya juyo suka haɗa ido. Ai kuwa da sauri ta ɗauke ta ci gaba da murza zoben da ke hannunta. Murmushi ya yi a zuciyarsa yake faɗin, "Yarinya akwai iya firamare." Ƙamshin turarenta na musk daram yana nan duk inda ta Zaga. Hijabi ne ita ma kalar sararin samaniya, iya gwiwa a jikinta, amma ta yi kyau sosai. Motsi kaɗan za ta yi da baki ɗan ƙararramin pink ɗin leɓenta ya motsa. Ƙarfe 5 suka isa sabida tsabar gudu da yake yi. Amira ita ma sai da ta yi bacci ta farka. Gidan Mom suka fara zuwa, tunda shi ne na farko kafin gidan sarki. Shi ya tsaya suna gaisawa da mutanen wajen. Amira ta bari da kinkimo akwatunan nasu, ita kuwa ta yi gaba don ta san Sweet Safina tana nan. Suna zube a falo har da Mom, sai wasu mata su biyu suka shigo yi wa Momi barka. Da sallama ta shiga, ai kuwa Safina da ganinta ta tashi da sauri suka rungume juna. "Oyoyo sweetheart." Momi da ke kishingiɗe ta miƙe ita ma tana dariya. "Ai kya bari ta ƙaraso ko?" Cikin ɗan jin kunya Safiya ta duƙar da kanta tana gaida Momi. "Mun same ku lafiya, Mom?" "Alhamdulillah, ya kwana da yawa, Auta?" Safiya ta yi dariya. "Lafiya ƙalau, ashe an samu ƙaruwa. Ai fa jiya na ce kar ya gaya miki sabida dare ta yi, na san lokacin kin yi bacci." Safiya ta yi murmushi. "Allah ya raya mana." Nan Inna ta shigo tare da Amira. Mom ta yi musu sannu da zuwa sannan ta sa aka kawo musu abinci. Suna cikin ci ne Safiyan ya shigo. Zama ya yi kusa da Mom yana ta zuba murmushi da ke tafiyar da imanin Safiya. "Ashe kana bayan su?" "Eh, ina waje ne tare da angon ƙarni, sai kuma na tsaya na yi sallah." Safina ta yi dariya sannan ta ja Safiya suka shiga cikin ɗakinta. Bayan sun shiga ne Safiyan ya yi wa Mom bayanin su Inna da abun da ya faru da su, kuma ya ce yana so ya sa Amira a makaranta a nan su zauna don yana tunanin za a turo shi Turkiyya ya yi shekara ɗaya domin ƙaro karatu zuwa nan da sati 3. Mom ta ce, "Ba komai, ku kuma da kuka taimake su Allah ya taimake ku duk inda kuka shiga kai da matarka." Inna ta amsa da amin dai. Sai da suka yi sallar magariba gidan na Mom sannan Safiya ta ce bari su shiga gidan sarki. Umma ta yi matuƙar ganin Safiya ta rasa inda za ta sa Auta, ganin yadda hankalinta kwance ta yi kyau abinta. Safiya da Amira na nan maƙale da jaririya kamar za su lashe. Anty Amina sai dariya take musu. Safiya ta kalli 'yar antin tata ta ce, "Anty, wannan 'yar ƙatuwa, sannu fa." Anty Amira ta yi dariya. "Ai ni jiran ranar haihuwarki nake, Auta." Umma, za mu sha kallo. Umma da ke jin su ita dai da Inna suka yi dariya. "Ƙyale ta Auta, ai in ba za ki iya yi ba ni sai na zo na amsa na haifar miki, menene amfani na?" Safiya ta turo baki. "Bar ta dai Umma, ai ga Inna ma tana nan." Dariya suka dinga yi lokacin Safiyan ya shigo shi da Safwan don ganin jariri. Suka gaisa da Umma cikin girmamawa sannan Umma ta ce, "Auta, miƙa masa jaririn." Safiya ta ɗan turo baki sannan ta amsa 'yar ta matsa ta ba wa Safiyan. Garin miƙa masa hannunsa da nata suka shafi juna. Yar Safiyan ya ji a jikinsa. Da sauri Safiya ta sake masa 'yar sannan ta ja Amira suka shiga cikin bedroom ɗin Umma. Safiyan na gama musu barka ya fice. Fada ya miƙa domin ba da gaisuwa gun sarki sannan ya yi gidan Momi. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa domin kuwa duk a gajiye yake, dama ya riga da ya yi sallar isha. Kwanciya ya yi a rigingine ya yi shiru. Duk lokacin da fatar jikinsa ta shafi na Safiya to ya dinga jinyar kansa kenan a ranar. Kwata-kwata ba shi da sukuni don ma yana haɗawa da azumi. Lumshe ido ya yi domin shi kansa ya san Safiya ba matar da za ka kalla ka kau da ido ba ne. Muryarta kaɗai ka ji ka san ta amsa sunanta na cikakkiyar mace. Matsalarta ɗaya abin da ta yi mishi da farkon haɗuwarsu da kuma rashin kunyar da ta yi mishi, shi ya sa ya ƙudiri aniyar horar da ita, amma kuma tun da ya aure ta ta ɓata masa plan ɗinsa a kanta domin ita ba irin matan da ake wulaƙantawa ba ne. Yanzu dai ga shi saura kaɗan su shekara, don kuwa watanninsu 10 kenan da aure, kuma a ɗan zaman da suka yi yana fahimtar ko ita wace ce. Tunowa ya yi lokacin da take ƙarama kullum a jikin shi take kwana. Take kwana take tashi, kafaɗarsa shi ne wurin baccinta, bayansa shi ne dokinta, amma ita yanzu ai ba za ta tuna ba.
Tunda lokacin tana ƙarama. Murginawa ya yi a rubda ciki, anya zai iya takura kansa ya ƙyale Safiya har sai ya samu macen da ta yi mishi ya aura? Kai anya, Subhanallahi ya faɗi, jin wani abu na tsiga mishi a cikin jikinsa. Tunda suka zo Gombe, Safiya gidan Mom take wuni, in dare ya yi kuma ta wuce gidan Ummanta ta kwana. Hakan aka ci gaba da shirye-shiryen biki. Mom ta kula cewa tunda suka zo Safiyan baya neman Safiya, ita ma haka bata neman sa, ko haɗuwa suka yi a falonta Safiya ce ke gaishe sa kawai. To ko dai har yanzu ba sa son junansu ne? Don haka gobe suna da yamma suna gidan Mom suna ta aiki. Safiya da Safina suna aikin donut, yayin da Amira ke riƙe da waya, Safiya tana game, sai Anty Amina mai jego ana mata kitso. Mom na riƙe da jaririya wacce ta ci sunanta. Safiya ta miƙe tana faɗin, "Wallahi sai gumi nake, bari na shiga na watsa ruwa." Safina ta buɗe baki, "To ba sai ki bari mu gama ba tukunna, kwata-kwata nawa muka rage?"